Wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biye da ni a ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV, kamar yadda nake kewayawa lungu da saƙo nake ɗauko muku interview da manya-manyan 'yan dambe wanda suka yi suka daina da kuma ma yara-yara matasa da wanda suke yi a yanzu yanzu. To alhamdulillahi, yau akwai babban baƙonmu wanda za mu tattauna da shi, wato da yawa in sun ga wannan fuska dai sun riga sun san shi, wasu kuma wanda yanzu yanzu ne suka fara kallon dambe da yawa za su ce ba su san shi ba, ba su san ko wane ne ba. To a wannan lokaci kafin mu ce komai za mu ɗan ba shi dama ya ɗan gaisa da al'umma sannan kuma ya gaya mana sunansa, sannan mu shiga hirar da za mu yi a wannan lokaci. Baƙonmu, barka da zuwa.
Amin, barka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Ina gaida jama'ar ƙasa da na Najeriya baki ɗaya. Kuma ya Ubangiji, wannan ibada da muke, Allah ya sa mu yi karɓaɓɓiya. Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa mana ɗaya daga cikin ƴantattun bayi da wanda Allah yake ƴantawa a wannan wata. Wato ni ne sunana Dogon Shilolo, wanda ya taɓa yin dambe a baya ya bari.
Na'am.
To yau kuma ga shi Allah yana sa ni da kai za mu tattauna game da harkokin rayuwar dambe.
Wanda aka yi a baya ba?
Eh.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji na bashi dama ya faɗi sunansa, sunansa Dogon Shilolo, wanda suka yi zamani a lokacin baya, za mu ce da su Horo da sauransu dai duka dai ƴan wasanni wanda suka buga. Kafin mu shiga tattaunawar, Dogon Shilolo, muna so ka ba mu ɗan taƙaitaccen tarihinka.
To tarihi na dambe ka san shi yana shi
Kai kanka tarihinka da fitowarka da inda aka haife ka.
Eh, to
Da wannan. Na'am.
To salamu alaikum, ni an haife ni a nan Kano.
Na'am.
Brigade Tsamiya. To ni haifaffen Kano ne, na tashi a Brigade, ina sana'a, ina harkar fawa, daga nan kuma Allah ya sa na shiga dambe. To ko da na shiga dambe kuma Allah ya yi nan harkar take a wancan lokaci na baya har aka yi, kuma yanzu lokaci ya shuɗa, ga shi mun yi bakin yin mu mun bar wa yara. Saboda ka san komai da lokaci yake amfani.
Haka.
To kuma dama Hausawa sun ce sarki goma zamani goma ne. To mu mun riga mun yi namu ya wuce, yawancin abokanan mu ma wasu suna raye, wasu kuma Allah ya karɓi abin shi.
Na'am.
Ka san dama haka rayuwa take. To kuma yanzu mun bar wa ƴan baya, ga shi nan muna kallo yadda duniyar take ci. Yadda kuma harkar damben yake ƙaruwa, yake ƙara ci gaba, yana hauhawa. Sai muke ganin to ka san dama duk abin da Allah ya nufa, ƙaddarar bawa ba ta taɓa wuce shi ba.
Haka ne.
Allah ya sa muna raye, abokanan mu wasu sun tafi, mu kuma muna raye, gashi kuma muna ganin yadda abun yake ƙara ci gaba. To kuma muna ƙara addu'a Allah ya taya su riƙo, mu kuma Allah ya buɗe mana wata hanyar wacce tafi alkhairi.
Gaskiya Ne. To Dogon Shilolo, kamar yadda ka faɗa cewa an haife ka a unguwar wace unguwa ne ka faɗa ka ce an haife ka?
A Brigade.
A Brigade aka haife ka.
Tsamiya.
Tsamiya. Dogon Shilolo, ka faɗi dalilin da ya sa ka shiga dambe?
Eh, dalilin da ya sa na dambe suna da yawa.
Na'am.
Lokacin nan ina yaro, ina gama Tudu Primary School. To ina zuwa makaranta, ina zuwa makaranta. To a tsakanin mu da Gama Tudu akwai wata unguwa ƴan Balangu, unguwar Sokotawa masu harkar nama. To sai Allah ya haɗa mu da wani mai gidana Tolima na Iyabo, shi ma Allah ya mai cikawa. Lokacin ana harkoki a Iyabo. Sai na fara idan na zo makaranta na tashi nake zuwa gunsa in taya shi aikin nama, da haka da haka har Allah ya sa na shiga dambe. To kuma muna aiki da wannan mutum Tolima. Idan na tashi daga makaranta zan je in taya shi aikin nama, mu ɗauko mu zo Gadi, a nan yake sayar da naman shi.
To Dogon Shilolo, mun ga ka shiga dambe kuma mun ga ka fito a ɓangaren kudu. Me ya baka sha'awa da shiga ɓangaren kudu?
A to ai mu kudu ai gado ce ai. Saboda lokacin nan ko da muka tashi mu unguwar mu Kudawa muka gani. Su Audu Kila, su Mati na Badiya, Sanin Kalla, su ɗan Umarun Kanawan Dabo, su ɗan Cana, duk unguwar mu Kudawa ne. Kaga ko in muka shiga arewa ai mun yi butulci. Saboda lokacin nan nan ne dimun da'iman, nan ne gurin zaman su, gida guda aka kama musu. Akwai ɗaya a ƴan Balangu, akwai ɗaya a nan kafin ka kai gidan, idan ka wuce Gama Tudu Primary School ɗin makarantar tamu, Ainihin gidan ɗan Umaru gangan gangan. Bayan ka baro gidan kara inda su kila suke, nan kuma gama tudun nan gidan su ɗan Umaru yake. Kaga kuma ai ba zai yiwu a ce mun fita mun shiga arewa ba.
Gaskiya ne.
Damben arewa ba.
Dogon Shilolo, ka fara dambe misali, kuma da ka fito mun ga cewa kusan in ce a ƙarshe ƙarshe mun ga dambayenka da Horo. Wanda ina ji duk ni ma na ɗauki wannan dambayen naku da wannan da sauransu.
Gaskiya ne.
Har ka bar dambe, damben ku nawa da nawa kuke kai da Sarki Ashiru Horo?
Damben mu da Horo gaba ɗaya uku muka yi a duniya. Na farko mun yi shi a gadar Tamburawa, ya buge ni. Na biyu mun yi shi a Alaba, na buge shi. Na uku mun yi shi a gidan Alan Wata ɗan Shata, Allah ya ji ƙan musulmi. Wanda mun taka damben, mun fara dambe, na doke shi, ya juya ya ga ba zai iya ba, ya je ya turo Hassan na Usaini. Ashe ƙaddarar ranar ba a kansa take ba. Na buge Hassan na Usaini.
A lokacin?
Eh.
Wato escort kenan.
Eh, escort, Allah ya ji ƙan musulmi.
Allah ya ji ƙansa. To, Dogon Shilolo, mun ga kai a ɓangaren kudu kake, kuma mun ga da yawa inda ka ɗan tattaɓa wasanni da ɓangaren Jamus da wannan ɓangaren Gurmaɗa fa. Su waye suka ɗan razana ka a ɓangaren Gurmaɗa, ko su wa kuma ka ɗan yi yaƙi da su a
ɓangaren Gurmaɗa kam gaskiya mun yi dambe da su daidai bakin gwargwado. Yawwa, wasu mun ji daɗi, wasu ka san ba yadda za a ce harka kana yi kai za ka ji daɗi ko da yaushe.
Dole ne ba za ka ji daɗi a wani ɓangaren ba.
Wasu sun ji daɗi. Gaskiya ni dai a ɓangaren Gurmaɗa ba wani mutum wanda muka yi gwagwarmaya da shi kuma nake da haushinsa kamar Sanin Gurmaɗa. Saboda tsakani da Allah Sanin Gurmaɗa mun yi dambe da shi dambe har na fitar rai, kuma Allah bai sa na taɓa buge shi ba. Amma na sha sai na buge shi ya yi attention zai faɗi, ƴan kallo su ce he, ya miƙe.
Ya ƙi faɗuwa, Eh, ya miƙe.
Amma kuma gaskiya duk duniya wallahi duk a cikin group ɗinmu ba wanda ke jin tsoron dambe shi kamata, saboda ba wanda zai ke fasa mai baki yanzu yanzu kamata.
To shi yanzu ya ma kisa nawa shi Sanin Gurmaɗa?
Sanin Gurmaɗa gaskiya a taƙaice zai min kisa kamar huɗu haka ko biyar ma.
Kuma baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba wallahi. Eh, Sanin Gurmaɗa shi kaɗai nake jin haushinsa, amma duk wani Gurmaɗa abokin dambe na ba wani wanda nake haushin su Washa, Ɗan Kulu, su Shagon Ɗan Gero, su Bahagon Dutsen Mari ma mun yi dambe da shi sau biyu.
Ya damben ya kasance?
A ba wanda ya taɓa kashe wani tsakanina da shi. Amma gaskiya shi ka san Bahagon Dutsen Mari wani irin mutum ne. Dambe da shi dole sai an mai hanya.
Kamar yaya? Eh.
To ka san mu Kudawa muna da hanya ai.
Kamar yaya hanya?
Hanya da wayo mana.
Eh.
Abin da dole sai da experience. Ka san ko kai ko mutum ba zai so ya faɗa mara wayo ba.
Haka ne.
Shi kuma Bahagon Dutsen Mari mugun hannu gare shi.
Eh.
To dole ne sai dai an yi mai wayo, an ɗan yi mai kewaye kewaye, saboda in ka tsaya ya taɓa ma hannun nan.
Misali in ka ce wayo, da yawa mutane za su fuskanci cewa wayon a cikin fili ko kuma a baya
A cikin dambe za ka mai wayo, saboda kar ka yadda ya ritsa ka a daidai, kamar ka shi ma yadda ba zai yadda ka ritsa shi ba.
To in ya ritsa ka ba labari kenan.
Eh, in kai yadda ya ritsa ka wannan kuma ai kai ma ka san dole ne ko ka ci ko ka kwanta ma ƙasa ko kuma ƙarshe ma rauni ya shiga.
Eh.
Dama haka lamarin dambe yake. To dambe dole sai da hanyoyi, dole sai da wayo.
Hanyoyin dai da yawa masu kallo za su san cewa wace dabara ce wacce in ka riga ka shiga dambe a cikin fili kai da mutum.
Yawwa.
Gudu dai kake, ba za dai ka tsaya a damben ba kenan a taƙaice.
Yawwa, ka gane ko? Ka san shi dambe na da da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Haka ne.
To wayan da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Na wayan da zai iya yiwuwa kana ja bayan ma, amma ɗan kallo ba zai fahimta ba, sakamakon dan da bawal kuke da kai da abokin damben naka, in dai taso nan za ka koma shi kuma ya dawo inda ka taso, saboda sakamakon in ya taso dole za ka ba shi jaka. Ya wuce, kai ma ka koma inda yake, shi ya koma inda kake. To ba lallai ba ne a gane cewa gudu kake har da ƴan kallo za su gane
Za su gane cewa tsoro kake yi ka kasa tsayawa.
To su kuma ƴan damben yanzu ka san yanayin wayan su, wani ma sokawa zai yi da gudu ya shiga cikin ƴan uwa.
Eh.
To amma mu gaskiya a zamanin mu tsakani da Allah, idan ka ga mutum ya soka da gudu, da ka soka da gudu ma za mu ce ka yi abin kunya.
Haka ne.
Gwamma in aka buge ka ƙasa ta buɗe ka nutse a ciki.
Dogon Shilolo, na ji ka faɗa cewa a ɓangaren Gurmaɗa Sanin Gurmaɗa ne kawai wanda Yake baka wahala, wanda kake ɗan jin tsoron sa misali, haka ne ko?
Ba tsoronsa nake ji ba, shi wanda nake da haushin shi dai.
Eh. Kake da haushin sa dai.
Yauwa.
To in ban da shi yanzu a Gurmaɗa eh in ban Eh, to misali mu zo ɓangaren Jamus, a ɓangaren Jamus kuma waye yake baka wahala?
Amma sanin Gurmaɗa ba abin da ban mai a dambe ba gaskiya, faɗuwa ce kawai bata zo ba. Ɓangaren Jamus, a gaskiya a ɓangaren Jamus wanda yake ba wahala shi ma yake bani ba, wanda nake da haushinsa, Shagon Bagaye.
Mm. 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 Mm.
Ba wannan yaron ba fa, Kwangiri, Kwangiri.
Ba autan bagaye ba, eh. Na'am.
Shi kuma Kwangiri gaskiya shi ma ban taɓa buge shi ba.
Mm.
Amma tsakani da Allah shi wannan na doke shi ma ya bar cikin fili ya tafi, ya fita da gudu ya tafi cikin ƴan uwansa.
Mm.
Suka buɗa mai hanya ya je bayan fili ya faɗi saboda tsabar baƙin ciki.
Bai dai faɗi a filin ba.
Bai faɗi a filin ba wallahi.
Eh, shi kuma ya ma kisa nawa?
Shi zai min kisa kaman guda uku.
Mm. Baka taɓa buge shi ba.
Eh, ban taɓa buge shi ba.
Mm.
Amma ni na mai abin da ya fi kisa saboda dukansa na yi a ciki a tsakiyar fili ya tafi cikin ya fita ƴan uwansa suka buɗa mai fili ya je ya faɗi.
Ya je ya faɗi, eh, suka rufe kuma ka hango shi ma.
Suka ringa ka a hango shi amma an fi minti 30 ana kane kan ran shi.
Eh. Bai dawo ba ya faɗi a bayan fili.
Wallahi tallahi. To lokacin nan yawan baƙin ciki lokacin da kuma duk ya buge abokanai na.
Ka ga dai ma baƙin ciki kenan. Eh.
Ana ci a Mabushi ne ai.
Eh.
2002 zuwa 2001 to 2 to 3. Ya buge abokanan mu kaf, ya buge abokanan mu kowa ana ji da shi, ana ji da shi. Mu kuma mun dawo daga mu kuma mun baro Lagos, mun dawo daga Jora mun taho Abuja.
Mm.
Muka zo muka yi wannan damben da shi. Na doke shi amma shi ma fa shi kuma in kaga ya bani dambe ma in dai kaga yayi dambe da ni ma to ta ƙure yana son dambe ya nema bai samu ba.
Mm.
Saboda baya jin daɗin dambe da ni saboda ni dukan cikinsa nake yi. Shi kuma baya son dukan ciki.
Dogon Shilolo, akwai wani abu wanda a baya ina ji mutane abin zai ba su mamaki wanda an ga ka daina dambe ka haƙura kwanaki kana gidan dambe amma an ga ka tuɓe ka jefar da rigarka ka ɗau kara ka naɗe, wai menene ya fusata ka a wannan lokacin?
Mm. A'a, ai wannan abu da ya fusata ni ma ranar ma da an bari ma ai da an yi mamaki.
Ga damben za ka yi.
Ya kan haka ai wannan yaro ko ƴarsa ma ba zai gani ba wallahi.
Shi wa kenan?
Shagon Yalo ɗan Suru.
Eh.
Ka manta shi ba zuwa ya ce kudu ba kowa.
Eh.
Kuma muna a gari kuma muna gidan dambe a ce kudu ba kowa ai ƙwamma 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 a ce mun ƙare lafiya.
To ba ka ganin cewa kai ba zamaninka ba ne su zamaninsu ne, kuma in an ce ba kowa kai ka yadda ba kowa ɗin mana a kuɗin.
Ina, ba zan yadda ba gaskiya.
To yanzu inda ka shigo kai ka ce da kowa ba dan inda ka zabura ka shigo za ka yi damben in aka yi rashin sa'a in aka ce in ya baka a kwance a gurin ya kenan Dogon Shilolo?
Bijahi Rasulullahi ba za a yi rashin sa'a ba saboda ka san shi duk gurmaɗan duniya bai iya dambe da Bahago ba.
Eh.
In dai Bahago ya san kansa.
Eh.
Duk in dai Bahago ya san kansa duk gurmaɗan duniya bai iya dambe da Bahago ba. In za ka lura ai da muka taka da shi na yi suya ai. Ko da na yi suya ya yi jumping ya kai kamar tsakanin tako 5 tsakanina ni da shi.
Eh.
To wannan yaro ko da ana ce mai wai ƙarfe ƙarfe wallahi ko ƴarsa ba zai gani ba.
Kana ganin cewa ba zai ga ƴarsa ma ballantana ya ɗauka?
Ba zai wallahi ko wallahi ko ƴarsa ba zai gani ba. Ai sanin mashigin dauri shi ka sanya guri ɓarna ko can.
Eh.
Saboda cikin sa zan doka dole sai na tambayi abin da yake.
To a ranar mun ga akwai yaran ku Kudawa wanda kowa sun kasa tararsa.
Mm.
Kai kuma jin haushin na'am.
Ai dalilin hakan ne ya sa raina ya ɓaci ai akan ya je ya kama Garkuwar Dutse ya ce shi ba zai yi ba.
Eh.
Har yake cewa wai kudu ba kowa.
Mm.
Bayan mun yi wannan kuma abu kuma abun ya wuce kuma washe gari kuma Garkuwar Dutse ya zo ya buge shi. To a wannan ranar na riga na hasala.
A gida. Mm.
Wallahi tallahi da an bari damben zan yi kuma ba abin da zai faru sai dai ƙudurar Ubangiji.
Ba ka ganin cewa ba stamina a jikinka a lokacin?
Kai! Stamina ai dambe da ƙasar littafin karatu ne shafi shafi ne wallahi haka yake a ƙauyen mu.
Eh.
Saboda mun yi biya kuma a biyayyar da muka yi harkar dambe kuma tana nan tana amfani saboda dambe kamar karatu ne, littafi ne, in ka karanta wannan shafi haka za ka karanta wannan shafi.
To yanzu kana ganin duk baka manta wannan haddar ba?
Wallahi ban manta ta ba.
Eh.
Tana kaina sai dai kawai abin da zan iya yarda da shi a ce mun in buga ban samu ba kuma a ce mun jikina ba ƙarfi kamar da.
Mm.
Sakamakon yau da gobe.
Haka ne.
To amma in dai zan ritsa zan buga in samu to akwai tsofaffin makamai a hannun namu.
Mm.
Wannan ya a wannan ai ba su abu da yake cikin jini na.
Har yanzu kana tare da su? To Dogon Shilolo, yanzu gashi ka daina dambe.
Eh.
Kuma akwai masoyan ku da yawa wanda a baya da ka faranta musu rai.
Wannan gaskiya ne.
Wanda kuma yanzu ga ka zan ce Dogon Shilolo tunda ka riga ka dawo gida dai da iyalanka kana zaune ba mu sani ba a nan kake sana'a ko Dogon Shilolo yanzu wace sana'a yake?
Wallahi. Wallahi tallahi gaskiya a nan Kano bana sana'a komai.
Mm.
Sana'ar da nake sana'a a Lagos ne nake harkar transport kan mai gidana.
Mm. Mm.
To kuma gaskiya sakamakon na zo gida ka san idan nauyi ya fara hawa mutum dole sai yayi haƙuri.
Haka ne.
Yawwa, kuma iyalai ga na yi aure, kuma Allah ya sa matata tana da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Dalilin haka, ka san duk wanda baya bin umarnin mahaifansa ba zai gama da duniya lafiya ba.
Gaskiya ne.
To mahaifiyata ta umarce ni in yi haƙuri har Allah ya sauƙi wannan yarinyar lafiya.
Sannan ka koma.
Sakamakon ƴan mutane kar in bar ta a dinga ganin dama kafin a yi auren ana cewa ta haifi ɗan duniya, ɗan dambe ne, ba zama zai yi ba, kaza kaza kaza, zai haife ta, zai aure ta, zai mata wulaƙanci, kaza kaza. To kuma yanzu tana da tsawon ciki, idan na tafi kaga za a ga kamar maganar da mafaɗa suke faɗa gaskiya ne. To dalilin da ya sa na haƙura kenan, ka ga na zo tun kafin azumi. Yanzu haka aƙalla na san zan kai kamar wata in ban a wata 3 dai kwanaki kaɗan ne ban yi ba.
Haka.
Ina zaune bana sana'a komai, kuma sakamakon ana zaune da kowa lafiya. Muna zaune da iyayenmu lafiya, kuma insha Allahu ba abin da ya gagara.
Allah yana kawo yanda za a yi.
Wallahi tallahi.
To yanzu akwai masoyan ku wanda suke faɗin duniya, wanda wasu suna nesa ma.
Gaskiya ne.
Meye fatan ka da su?
To tsakanina da masoyanmu da wanda da na yanzu da na da da wanda aka daɗe ba a haɗu ba, ina musu fatan alkhairi, kuma soyayyar da suka nuna mana tun daga muna da ƙuruciyarmu har ta kai ga yanzu, kuma mun san har gobe ma suna ƙaunar mu.
Aka daɗe ba a haɗu ba.
Ya Ubangiji, wannan soyayya Allah ya tabbatar mana da ita har a gidan aljanna. Kuma Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, kuma Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ƴantattun bayi. Wannan wata da muke ciki na alfarma, ya Ubangiji Allah, falalarsa Allah ya buɗa mana ita, Allah ya ƙara mana buɗi da kuma falala da kuma sakamako, ya saka mana da gidan aljanna.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na tattaunawa da ni da wato Dogon Shilolo a ƙarƙashin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar TV. A wato ni Musbahu Kano YouTube wanda na shirya wannan tattaunawa kuma na zo na gabatar da ita kamar yadda kuke kallo muka tattauna ne da Dogon Shilolo.
Wannan gaskiya ne.
To muna wa dukkanin musulmin duniya barka da wannan wata mai alfarma, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce a gurin sa.
Gaskiya ne. Karɓaɓɓiya ce, yawwa, kuma Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayi.
Allah ya sa mu cikin intattun bayi a cikin wannan wata.
Gaskiya ne.
A muna muku fatan alkhairi. A ƙarshe muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.